التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya dawo da mu wannan jami'a tamu mai albarka, masallacin Sultan Bello, wanda kakanmu kuma babanmu kuma malaminmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya assasa shi, ya karantar da al'umma addinin Musulunci. Allah ya amfani da shi ya shiryar da al'umma gwargwadon amfani da mu ya shiryar da al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta dalilin ka yafi alkhairi gare ka sama da a baka raƙuma jajaye guda 1000. To mun haɗu a wannan waje domin mu ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Akhdari wanda muka fara sati da ya gabata. Sai dai a satin da ya gabata mun yi ƙoƙari mun yi muƙaddima da wannan littafi. Wannan littafi, kamar yadda muka sani, littafi ne daga cikin farko-farkon littafai da ake karantawa domin fahimtar fiƙihun addinin Musulunci. Shi kuma wannan addini, addini ne na karatu. Wannan ilimi na fiƙihu kuma Allah subhanahu wata'ala da kanshi shine ya mana umarni da mu neme shi. Yake gaya mana wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa, bai kamaci mu'minai dukkan su su tafi ba. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din. Me zai hana a lokacin da Allah ya yi bayani a farkon suran nan cewa mu yi yaƙi, mu tanaji kayan yaƙi yanda arna kafirai maƙiya Allah suke tanaji, mu ma mu yi irin wannan tanajin, mu fita yaƙi mu domin mu tsayar da addinin nan. Kamar yadda Ibn Ashur yake cewa jalalatu hadha din, matsayi da girman da zai ɗauki ilimi ya kai shi wajen wanda ya fi shi fahimta. Wa rubba hamili fiqhin wa laysa bi faqih. Yana ɗauke da ilimi amma bai gane karatu. To shi malamin fiqhu shine wanda ya kalli Alqur'ani, ya kalli sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli ijma', ya kalli qiyas, ya kalli istihsan, ya kalli istishab, ya kalli shar'u man qablana, ya kalli amalu ahli al-madina da dukkan masadir na shari'a. Bayan ya kalle su duka, sannan sai ya fahimci me Allah yake so da bayi. To wannan al'umma Allah ya cire mata guda huɗu wanda mutane gaba ɗaya an haɗu cewa ba a shakka waɗannan limamai ne, jagorori na ilimin fiqh. Na farkon su Abu Hanifa, na biyun su Malik, na ukun su Ash-Shafi'i, na hudun su kuma Ahmad ibn Hanbal. Shine mai risala yake ce mana wa fi ittiba'i salafi salih an-najatu, tsira. Yace wa humul qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu, su ne jagorori cikin fassaran abin da suka fassara, wastinbati mastakhrajuhu, kuma su ne jagorori cikin abubuwan da suka ciro na hukunce hukunce. Allah ya ce mana wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi. Yanayin al'umman nan shine idan wani abu ya zo musu, ta mun gane yake cewa daga Sa'id ibn al-Khudri ya ce khataba anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khataba an-nasa. Manzo Allah yayi hutuba ga mutane, sai yake tambayan su yau wace rana ce? Sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa su suka fi sani, sun san ranan fa, amma sai suka ce Allah da manzonsa su suka fi sani. Suka ce hatta zananna annahu sayusammihi bighairi ismihi, sai da muka yi tunanin ko annabi zai canja ma wannan ranar sunanta ne. Sai ya ce alaysa bi yawmin nahar, shin yau ba ranar babban sallah ba ne? Sai suka ce bala ya rasulullah. Sai yake shin ba garin nan ba ne na Makka da Allah ya haramta shi? Suka ce bala ya rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna dima'akum, to ku sani daga yau fa da jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, wa absarakum, da fatunku, Wani ya zub da jinin wani ba, bai halatta wani ya ci dukiyar wani ba, kamar yadda ya ga mana Qur'ani: ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Haka bai halatta wani ya taɓa mutuncin wani ba. Haka bai halatta wani ya taɓa fatan wani ko ya taɓa wata gaba ta mutum ba ya ji masa, face sai an yi kisasi. Sai yake tambayan su: ala hal ballaght, shin na isar da wannan saƙon ko ban isar ba? Sai suka ce: qalu na'am ya rasulullah, ka isar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: qala allahumma shahad, Allah ka shaida. Sannan sai ya ce: falyuballighi shahidu, ya isar da wannan saƙon ga wanda baya nan, fa innahu rubba muballighin yuballighuhu man huwa aw'a minhu. So da dama za a samu wanda zai ɗauki saƙo daga gare ni ya isar da shi zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. Sai wanda ya rawaito hadisin nan sai ya ce: fa kana kazalik, kuma hakan ya faru. Da muka ɗauki saƙon nan muka kai shi, sai muka kai shi ga wanda suka fi mu fahimtar shi. Saboda haka iya Alƙur'ani kaɗai, iya hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗai, iya lugha Arabiya kaɗai bai kuɓutar da kai daga fitina, sai ka bi malamai. To waɗannan malaman su ne a gabanmu yanzu. Daga cikinsu wannan babban malami a Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, wanda ya rubuta wannan littafi mai albarka. Malaman fiqh suka ce mafi daraja, yana daga cikin mafi darajar littafai. Ya rasu a ƙarni na 10 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau shekara tsakaninmu da shi kusan shekara 400, amma ku ga albarkan da Allah ya ma littafin nan. Kuma wannan littafin mafi muhimmancin abin da yake karantar da mu shine fiqhun sallah. Wannan sallar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a yi hisabi wa mutane shine me? Shine sallah. A abubuwan da suke tsakanin bawa da ubangijin shi. To wannan malami ya rubuta wannan littafi Mukhtasarul Akhdari, watan takaitaccen littafi ne, amma malamai suna masa take da As-Sahlul Mumtani. Littafin da in ka ɗauke shi zaka gan shi ya kama da yana da sauƙi, amma wahala ne da shi. To amma kuma Allah zai sauƙaƙe mana wannan ilimin insha Allah. To yau za mu fara, yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamai suna fara littafansu da Bismillahir rahmanir rahim saboda dalilai da sun kai uku ko sama da haka. Na farko, koyi da littafin Allah subhanahu wataala, Alqur'ani. Duk wata sura a Alqur'ani in kuka duba za ku ga Bismillahir rahmanir rahim sannan a fara karatun sura, ko har Suratul Tauba asali akwai basmala a farkonta, amma daga baya aka shafe. Malik ya ce abin da aka shafe tare da basmalan ya kai yawan Suratul Baqara. To malamai sukan fara littafansu da wannan. Dalili na biyu kuma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: kullu amrin zibalin, duk wani abu mai muhimmanci, lam yubda bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, a wata riwaya fa huwa ajzam. Duk wani abu da yake da muhimmanci da ba a fara shi da bismillahir rahmanir rahim ba, to wannan abun nan tauyayye ne a albarka. Saboda haka duk abun da zaka yi ka fara shi da sunan Allah, bismillahir rahmanir rahim. Ina fata mun gane. Dalili na uku kuma shine shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan wasiƙu da yake rubuta wa mutane yana fara da bismillahir rahmanir rahim. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi yake rubuta da hannunsa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya karatu sharafan, daraja ce gare shi, bai rubutu bai karatu. Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika. Allah ya ce kafin Alqur'anin nan baka karatu kuma baka rubutu. Da kana yi idan wannan tanwinul iwad ko da a ce kana yin rubutu, da a ce kana yin karatu kafin Alqur'ani, lartabal mubtiluna, Da masu ƙoƙarin ɓatanci, lalaci ga wannan addinin, da sun me? Da sun yi shakka, sun ce daga wajen ka yake, ba daga wajen wa ba. To ba ma ka rubutu. Al'umma ma da ka fito cikin su ba sa rubutu, ba sa karatu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine wanda ya aika cikin mutane, al'ummiyuna su ne wanda ba sa rubutu, ba sa karatu, rasulan, dan aike, minhum, daga cikin su, irin su kuma. Yanda ba sa rubutu, ba sa karatu, za su yi tuhume shi cewa shi yayi karatu, yayi rubutu? Ba za su yi ba. Shi yasa wannan Alƙur'anin nan shi ya zo da darajar Larabawa. Balarabe bai da wata daraja da ta wuce Alƙur'ani. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Allah ya ce haƙiƙa mun saukar muku da littafi, cikin shi akwai dhikrukum. Malamai suka ce sharafukum, akwai darajar ku. Duk wani Balarabe da yake alfahari ga musulmi cewa ana Arabi, wallahi bai samu daraja ba sai da me? Sai da Alƙur'ani. Da ba ƙauyen mutum ne, ba wanda ya san shi a Sahara. Kuma duk wanda yake ilimi, yake karatu, akwai wani economist yake cewa mountains do not create genius. Duk wajen da yake isolated area, ba ka samun mutum abkari, mutum mai baya wata wuraren ba sa haifan mutane masu basira. Sannan kullum a baya suke. Duniya ta tafi, su suna me? Su suna baya. Saboda haka duk wani Balarabe yau da zai zo yana alfahari, ni Balarabe ne, Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila inna akramakum indallahi, me ya ce? Atqakum. Mafi darajan ku, mafi darajan ku a wajen Allah shine wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Ba Balarabe ba, ba Bature ba, balma Allah ya gaya mana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisin shi, taqumu sa'atu war-rumu aktharun nas. Kiyama, lokacin da kiyama za ta tsaya, Ruma sai sun fi kowa yawa, sai sun fi kowa yawa. Sahabin da ake gaya ma wannan sai ce absir ma taqulu, kai ka duba abin da kake faɗa. Al-Mustawrid ne yake, Al-Qurashi yake ba da wannan hadisin, yake gaya ma sahabin manzo Allah, sahabi ya ce masa kai ka duba abin da kake faɗa, wannan wani irin magana ne? Sai ce abin da nake gaya ma shine abin da na ji daga wajen wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, to fa inna fihim khisalan arba'a, suna da wasu sifofi guda huɗu. Suna da wasu sifofi nawa? To ku duba waɗannan sifofin nan, akwai su a cikin waɗannan Larabawan da suke muku alfahari cewa su Larabawa ne, ko babu su? Ku duba ku gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su ne ahlamun nas inda fitna, sun fi kowa haƙuri a lokacin da fitina ta sauka, sun fi kowa tunani da su sa nutsuwa su fita daga cikin halin da suke ciki. Wa asra'uhum karratan ba'da farra, sun fi kowa saurin attacking bayan da sun koma baya sun yi retreat. Lokacin da aka yi yaƙi kuma aka ci nasara a kansu, sun fi kowa ifaqatan ba'da musiba, sun fi kowa iya farfadowa daga musiba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khairuhum limiskinin wa yatimin wa da'if, kuma sun fi kowa kyautatawa mutumin da yake miskini, mutumin da yake mai rauni, mutumin da yake marayi. Wa khamisatun, ya ce to na biyar kuma daga cikin halayensu masu kyau shine amna'uhum min zulmil muluk, sun fi kare mai rauninsu daga zaluncin shugabanni. Duk wanda ya zo yana ma alfahari kuma bai da waɗannan siffofin, to bai da daraja a idon duniya, bai da daraja a wajen Allah, bai da daraja a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata kun gane. Saboda haka daraja yana cikin ilimi. Akwai wani malamin mu, Allah ya ƙara masa lafiya, ce kun ga wannan addinin nan ba na kowa ba ne, addinin Allah ne da kuma wanda ya zauna ya koya.
Wanda ya koya addinin nan, ya fi ka fahimtar addinin nan, ya fi ka aiki da shi, ya fi ka a wajen Allah. Ko da kai jikan manzon Allah ne, ko da kai ɗan annabi ne, ya fi ka daraja a wajen Allah. To malamai sukan fara littafansu da Bismillahir Rahmanir Rahim saboda waɗannan dalilai guda nawa? Guda uku da muka ambata. To akwai wata fa'ida da ya kamata mu tattauna anan. Bismillahir Rahmanir Rahim annan aya ce a cikin Suratul Fatiha ko ba aya bace? Abu Huraira radiyallahu anhu, Malik ya rawaito wannan hadisi, yana cikin Muwatta. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani fa hiya khidajun, hiya khidajun, hiya khidajun ghairi tamam. Duk mutumin da yayi sallah amma a sallan shi bai karanta Fatiha ba, to wannan sallan khidajun, khidajun, khidajun ghairi tamam, watan sallah ce tauyayya, bata cika ba, bata cika ba, bata cika ba. Kun ga wannan hadisin me nuna mana? Wajibi ne karanta Suratul Fatiha a cikin sallah. Sai aka tambayi Abu Huraira, sai aka ce to inna mu dinnan ya Abu Huraira nakunu wara'a imami, wani lokaci za mu zo sallan aito amma muna bayan liman ne, to ya za mu yi ko? Sai ya ce, sai ya kama hannun wannan da yake masa tambaya, sai ya ce ka karanta a cikin ranka. Shi ma za mu yi bayani. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, hadisi qudsi ko, qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfaini, na raba sallah. Amma nan Fatiha yake nufi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce alhajju Arafa, hajji shine dai Arafa, saboda me? Duk hajjin da ba ya Arafa ba me babu shi. To nan ma sai ya kira Fatiha da sallah, saboda duk sallar da ba a yi Fatiha ba babu ita. Muna gane karatu? To Allah ya ce na raba wannan sallan nan ko wannan karatun Fatihan nan biyu tsakanina da bawana, wali abdi ma sa'ala, kuma bawana yana da duk abin da ya tambaye ni zan bashi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi yake ce mana, Allah ya ce yaqulu al-abdu, bawa zai ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya da zuga sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai, rabbil alamina, ubangijin halittu. Idan bawa ya faɗi wannan sai Allah ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mini. To a nan wajen abin da nake so ku lura, wannan hadisin nan da ya zo da aka fara an ce Bismillahir rahmanir rahim, ba a fara ba faɗe ta ba ko menene abu na farko da aka faɗa? Alhamdulillahi. Kenan da aya ce a Suratul Fatiha da ita za a fara. Kun gane saƙon? Bukhari da Muslim da Malik sun ruwaito hadisi daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, yake cewa sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr wa Umara wa Uthmana fa kulluhum yastaftihuna as-salah bilhamdulillahi rabbil alamin. Nayi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nayi sallah bayan Abubakar radiyallahu anhu, nayi sallah bayan Umar radiyallahu anhu, nayi sallah bayan Usman radiyallahu anhu. Dukkansu in sun zo za su fara sallah, in suka ce Allahu akbar, farkon abin da suke cewa shine mai alhamdulillahi rabbil alamin. A wani hadisi riwayar Muslim yace Fakanu la yaqra'una bismillahir rahmanir rahim fi awwaliha wala fi akhiriha. Ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim a farko ko a ƙarshe. Hadisin waye? Muslim. Anan sai Shafi'i sai ya ce a'a, ai ma'anan wannan shine ba sa yin wata addu'a kafin Fatiha. Da sun yi kabbara sai su ce Allahu akbar, sai su fara suratul Fatiha. Abinda ake nufi kenan, ba wai ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim ba. Ibn al-Arabi sai ce kash, ina ma ba Shafi'i ne irin wannan maganar ba. Kun san akwai dabi tsakanin malaman Malikiya da Shafi'i. Ina ma ba Shafi'i ne wannan maganar ba. Ai dalilin da yasa Anas bin Malik da Abdullahi ibn Mughaffal suka yi wannan hadisin cewa ga waɗannan sahabban nan mun yi sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallah bayan sahabban shi manya ɗin nan, ba sa cewa bismillahir rahmanir rahim in za su fara karatun Fatiha. Dalilin saboda raddi ne ga wanda ya ce ana cewa bismillahir rahmanir rahim. Shine ma asalin dalilin da yasa suka faɗa. Su suka ce to ai mu mun yi sallah bayan Annabi, mun yi sallah bayan Abubakar, mun yi sallah bayan Umar, bayan Usman, amma dukkan su in sun zo sun ce Allahu akbar, me suke fara cewa? Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma fa akwai riwayoyi da yawa da suka ce ana cewa bismillahir rahmanir rahim. Kun ga nan wajen an samu me? Conflict ko? An samu cin karo ko? To me zai fitar da kai daga cin karon nan sai malami irin Malik ibn Anas. Sai Malik ibn Anas. Shi kanshi Shafi'i yake cewa idan hadisi ya zo maka daga Malik to ka riƙe shi gagam. Saboda haka in ya saba wa Malik, kun ga shi ma sai mu mai ba wai dan bai da daraja ba, sai dai don mun yi riko da abin da ya fi shi, saboda Allah ne ya ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum. Ibn al-Arabi yake cewa to ɗoriya ga hadisan nan da muke da su ingantattu da suke nuna ba a karatun bismillahir rahmanir rahim, da suke nuna bismillahir rahmanir rahim ba cikin Fatiha take ba ko? Sai ce ɗoriya ga wannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam inqadat alaihi al-usuru wa marrat alaihi al-azminatu, zamani zamani bayan zamani, zamani bayan zamani ya zo ya wuce a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin Malik ibn Anas har zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu taɓa gani ba a cikin masallacin manzon Allah wani ya zo yin sallah ya ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba mu taɓa gani ba. Ittiba'an lis-sunna, domin bin me? Domin bin sunna. Wannan shi ake ce ma amalu ahlil Madina. Kamar yadda a satin da ya wuce na gaya muku, Ibn Shihab ya ce a'yal fuqaha an ya'rifu hadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nasikhahu wa mansukhahu. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani zai zo ka gan shi yana cin karo da wani. To manyan malamai ma sun kasa, sun gaji, sun yi ƙoƙarin su gane wanne ne ya shafe wanni a cikin su, amma ba sa iya ganewa. Sai Ash-Shatibi ya ce sai Allah ya ba Malik wata basira. Menene wannan basiran? Sai ya duba aikin magabata, sai ya ga cikin waɗannan hadisan wanne ne suka riƙe. To wanda suka riƙe ɗin nan akan shi ne aiki ya ƙare, saboda haka shine nasikh. Wanda yake cin karo da shi kuma shine me? Shi aka soke. Saboda haka ko kana da wani hadisi da ya nuna ma cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce a cikin suratul Fatiha, to aikin salaf na cikin Madina, kuma ka sani duk wani sahabi da ya fita daga cikin Madina, irin su Abdullahi ibn Mas'ud ko irin su Mu'adh ibn Jabal ko duka wani sahabi da ya bar garin Madina, to bai bar garin Madina ba face cikin Madina zaune akwai wani wanda ya fi shi daraja, ya fi shi ilimi. Saboda irin waɗannan sahabban nan sama da mutum 100 a cikin Madina suka rasu. Ilimin zai ɓace? Imam Malik malaman shi 600, 300 tabi'ai, 300 tabi'u tabi'ina. Zai yiwu a ce akwai wannan ilimin nan bai gani suna yi ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Sannan akwai hujja ta ƙarshe. Inda a ce wannan ayar, wannan Bismillahir rahmanir rahim aya ce ko, to da ba za a yi saɓani ba, saboda Alƙur'ani ba a saɓani akan shi. Sai Ibn al-Arabi yake cewa yakfika annaha laysat bi aya ikhtilafun nasi fiha. Ya ishe ka ka gane cewa Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace a cikin suratul Fatiha. Wannan sabanin kawai da aka yi akan aya ce ko ba aya ba ne, ya ishe ka, ya ishe ka. Sabida idan ka ce ba aya bace, akwai kuma wani da zai zo ya ce ma, to menene hukuncin kuma wanda ya shigar da ita cikin Alƙur'ani ko? Sai aka bashi amsa shi ma, sai aka ce shine amfanin wannan saɓanin, domin ya ture kafirci ga wanda ya ce ɓangare ne na Alƙur'ani. Kun fahimta? Shine dalilin saɓanin, hikiman saɓanin kenan da fa'idarta. Saboda haka wanda ya zo zai yi sallah ya ce Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, wannan shine sunna. Kuma Malik shi kaɗai ya san wannan ilimin. Malik shine Imam fil hadith wa imamun fi sunna. Shine zai ce ma ga abin da ake a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku riƙe wannan ilimin, kada a ce muku cewa duk sallar da kuka yi ba ku karanta Bismillahir rahmanir rahim ba tare da Fatiha, sallar ku bace ba. A'a. To me yasa a Qur'ani, in ka duba Alqur'ani zaka ga Bismillahir rahmanir rahim an sa alama aya ɗaya ko? Wannan mushaf ɗin mutanen Kufa ne, mutanen Basra da mutanen Sham da mutanen Madina, a mushaf ɗinsu babu alamar aya a wajen bakwai ce. Amma mu ya aka yi ta zama aya bakwai a wajen mu? Alhamdulillahi rabbil alamin aya ɗaya, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Shi yasa cikin malaman Qur'ani kuma akwai wani ilimi da ake ce ma ilmul waqfi wal ibtida, wato ilimin da yake sanar da kai in kana karatun Alqur'ani ina ne ya halatta ka tsaya, ina ne bai halatta ka tsaya ba. Sannan bayan ka tsayan kuma ina ne ya halatta ka tashi, ina ne bai halatta ka tashi ba. Saboda a babun sahu za mu ji wani ilimi ma'ana, to akwai hukunci na sujjada a kansa. Misali, Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haƙiƙa waɗanda suka ce Allah uku ne ko? Shine ukun uku ko? Wanda ya faɗi wannan, watan wanda yake imani da Trinity kenan, ya kafirta. Shine at-tathlith, aqidatu at-tathlith. To idan ka zo karantawa ka ce laqad kafara alladhina qalu, sai ka yi tsaya ana haƙiƙa waɗannan da suke cewa sun kafirta, sai ka tashi inna Allaha thalithu thalatha. Yanzu kai ne kake faɗa, ba su ba. Kai ne kake faɗa, ba su ba. To wannan, saboda wannan ilimin sai wasu malamai sai suke cewa to in ka zo ghairil ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba za ka raba ba, sai dai karanta shi haka. To mu a wajen mu masu fiqhun mutanen Madina aya biyu ne, saboda haka ya halatta a yi waƙafi a wajen. Ya halatta ka ce ihdina siratal mustaqim, aya ko, siratal ladina an'amta alaihim, aya, ghairil maghdubi alaihim, a zuwa ƙarshe walad dallin. Kun fahimta wannan karatu? Saboda haka mu ma a wajen mu aya nawa ne Fatiha? Aya bakwai. Amma Bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda ba aya bace a sauran surori, haka ba aya bace a suratul Fatiha. In ka zo karantawa, yanda Anas bin Malik ya ce, na yi sallah bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yi sallah bayan Abubakar, na yi sallah bayan Umar, na yi sallah bayan Usman, dukkan su babu wanda na taba ji in ya zo sallah ya ce Allahu akbar sai ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine mai sunna, shine sunna. Kun gane wannan karatu? Saboda haka Bismillahir rahmanir rahim aya ce a suratul namli kadai. Wannan ittifaqi kowa ya yarda, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Amma ala ra'si suwar laysat bi aya. Amma ya halatta kai sallah bayan wanda yake bismillahir rahmanir rahim, ya halatta, saboda Malikiya muna mura'atul khilaf. Kuma malamai sun jawwaza, sun halatta cewa saɓani a furu'a baya hana wani ya bi wani sallah. Babu laifi dan ka bi wani sallah, amma ka ce sallah ta bata yi ba saboda ban yi bismillahir rahmanir rahim ba, la, kai ne ka khalafa sunna. Mun fahimci wannan karatu? Mun gane ko? Saboda haka duk wani abu da za mu fara na ibada, mu fara shi da cewa bismillahir rahmanir rahim, insha Allah zai albarka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi. Sannan mun gani aikin malamai duk haka yake. Mun gane ko? To shine malami Akhdari ya ce bismillahir rahmanir rahim. Watan akwai taqdir, bismillahir rahmanir rahim abda'u, da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake fara wannan littafin, ko kuma u'allifu, da sunan Allah mai rahma mai jin kai nake wallafa wannan littafin, shine takdirin. Ko wani abu dai da ya dace a kaddara bayan bismillahir rahmanir rahim. Mun fahimta? Wata neman, yana neman albarkan sunayen Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi ayatihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi ko sayujzauna ma kanu ya'malun. Sai malam ya ce mana alhamdulillahi rabbil alamin. To wancan bismillahir rahmanir rahim malamai suna kiran shi al-ibtida'ul haqiqi, watan shine fara wanda babu wani abu kafin shi. To shi ma wannan alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan shi ma farawa ne. Akwai hadisin da ya zo da wannan riwaya, duk wani aiki da aka fara shi ba a fara shi da bilhamdulillahi ba, fa huwa ajzamu. Riwaya biyu, ɗaya bi bismillahir rahmanir rahim ko ɗaya kuma bilhamdulillahi rabbil alamin. To jam'an lirriwayataini, domin aiki da duka riwaya guda biyun nan, sai malamai sai su ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma shi ma Alqur'ani haka ya fara, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan yabo shine alhamd, dukkan yabo, zuga, godiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uhsu ala wajhil maddahin turab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ka zo ka samu mutum kai ta zuga shi, kai ta yabonsa, kai ta fafaɗan maganganu akai. Annabi ya ce duk wanda kuka suna haka, ku watsa ƙasa ma a fuskan su. Shi yasa idan masu zugan nan, masu kirari sun zo, ku daina ba su kuɗi, ku daina ba su kuɗi, su je su nema sana'a. Saboda a lokacin ne za su ɗauki siffan Allah su baka ba tare da ka sani ko sun sani ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a hadisin Abi Bakrata wanda al-Imam al-Bukhari ya fitar yake cewa ja'a rajulun min al-yahudi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad lutima wajhuhu. Wani mutum daga cikin Yahudawa ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an mare shi a fuska. Faqala ya Muhammad, sai ya ce ya kai Muhammad, ba musulmi ba ne ko? Sai ya ce ya Muhammad. Marasa sabon manzo Allah ne, akwai ladabi ko za su ce ya Rasulullah, saboda Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dan. Sai ce ya Muhammad, inna rajulan min ashabika min al-ansar qad latama fi wajhi. Ɗaya daga cikin sahabbanka cikin mutanen Madina ya zo ya mare ni. Kun ga me ya kawo ƙara wajen wa? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku kira mun mutumin nan da ya mari wannan ba Yahuda. Fada'auhu, sai suka kira shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, me yasa ka mare shi? Sai ce ya Rasulullah, inni marartu bil yahudi, Na wuce sai ga wannan bayahudan nan. Fa sami'tuhu yaqulu, sai na ji shi yana cewa wallazi istafa Musa 'ala al-bashari, ina rantsuwa da wanda ya zaɓi Musa ya fifita shi akan dukkan mutane. Sai na je na same shi na ce wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana so ka ce hadda Muhammad? Allah ya fifita shi akan hadda Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa akhadhatni ghadbatun, sai fushi ya ƙwace mini, sai na gaura masa mari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, kada ku kuskura ku dinga fifita ni akan sauran annabawa. Innan nasa yas'aquna yawmal qiyama, ku sani ba Allah ya gaya mana wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, ko za a yi tsawa ta farko, duk wanda yake sama, duk wanda yake ƙasa zai faɗi ya mutu sai wanda Allah ya so. Kamar hurun ain, kamar su Jibril, kamar su Israfil da sauransu. Illa man sha Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa akunu awwala man yufiqu, ni ne farkon wanda zai tashi. Shine wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana sayyidu waladi adama, ko ni ne shugaban dukkan yaran Annabi Adam, duk wasu mutane ni ne shugaban su. Wa ana awwalu man tanshaqqu al-ardu anhu yawm al-qiyamah, kuma ni ne farkon wanda ƙasa za ta buɗe mutane su fito. Ba Allah ya ga mana idza zulzilatil ardu wa akhrajatil ardu athqalaha, ko ya ce amma da na farka ɗin nan fa idza ana bi Musa, na farka fa na fito daga ciki ko sai ga Musa akhizun, yana riƙe ma da fila daga cikin filas ɗin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Yace ban san shin Musa shi ya riga ni tashi ne ko kuma shi bai ma mutu ba sanda aka yi wannan tsawon. Allah ya saka masa bi saqati tur da sanda yayi wannan suman nan, sanda ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ka nuna min in ganka. Sai Allah ya ce me? Lan tarani, ya kai Musa a duniyan nan ba za ka ganni ba. Walakin anzur ila aljabal, ga wani dutse can kalle shi, fa in istaqarra makanahu, in ya tabbata a wajensa, fa sawfa tarani, to zaka ganni. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa. Ai Musa ya faɗi a lokacin ko, to shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce to ina ga wannan faduwan shi ya riga yayi tashi, amma zan farka zan ga Musa shi already ya farka. Don haka kada ku kuskura ku dinga fifita ni akan me sauran annabawa. Shine malam ya fito mana da karatu ko ranar da aka yi taron wa'azin Jama'atu Izalatul Bid'a. Annabi ya ce ana sayyidu waladi adama, ko ni ne shugaban dukkan mutane. Wannan khabar yana ba mu labari haka yake, ko kaki ko kaso haka ne. Amma da ya ce la tukhayyiruni min bainil anbiya, wannan kuma insha'i ne ya hana ka. Wal khabaru muqaddamun wal insha'u muqaddamun ala al khabar. Ana gabatar da insha'i ne akan me? Bari ba ku misali. Ga kofin ruwa nan, sai wani ya ce wannan ruwan nan fari ne tarba abin da ya same shi. Sai wani ya zo ya ce kada ka sha ruwan nan, ɗazu kamar haifo ya zuba a ciki. In haifo ya zuba a ciki zai canja kala ne? Gashi nan farin nan ne, yadda wancan ɗin ya ce farin ne, ai farin ne gashi nan. To wanne za ka ɗauka? Eh? Za ka sha? Ba za ka sha ba ko? Kaga ka yi amfani da insha'i, hanin nan da aka ma ka hannu. To don haka wani lokaci mu ne muke jawo ma kanmu fitina. Allah ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Za a jarabce ku a cikin dukiyarku, za a jarabce ku a kawunanku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-ju'i min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashshiris sabirin. To Allah ya gaya muku za a Tabbas za a jarabce ku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum min alladhina ashraku adan kathira. Kuma za ku ji cutarwa, magana ta ɓata rai, magana ta cutarwa mai yawa daga mutanen da suke an ba su littafi kafin ku, Kristan da Yahudu kenan. Wa min alladhina ashraku, haka da waɗanda suke mushrikai. Za ku ji duk maganar da ba kwa so, za ku ji ta a bakin su. Amma sai Allah ya ce mai wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Wannan sahabin nan da ya ji wannan bayahudan nan yana cewa wallazi istafa Musa ala al-bashar, me ya kai shi ya mare shi? Ba kishin Annabi Muhammad ba ne? Shi wannan bayahudan ya yarda Annabi Muhammad manzo ne? To me kake tsammani dama daga wajen shi? Kun fahimta? Sannan da aka zo aka gaya ma annabin, annabi ya ce ku je ku kashe shi ko ku masa wani abu, me yayi? Faɗa yayi musu ma. Saboda haka a matsayinka na musulmi, in ka ji irin waɗannan maganganu daga waɗanda ba musulmi ba, Allah ya ce ne wa in tasbiru, in kun yi haƙuri, ku yi haƙuri kenan. Ba kamar yadda mutanen mu sun ji yanzu wancan yarinyan da aka kashe a Sokoto, cewa ta zagi annabi ko ta yi faɗi magana, mu ba ma yi, mutanenmu ba sa yi. Akwai wanda ni ya zo ya samu yake ce mun, kaga wannan abun, ya ciro kuɗi ya ce kaza ne, kuma zan je in kashe shi yanzu, saboda wai ya samu wani ilimi, komai ya zama Allah, wannan abun ma da yake hannun shi kaza ne, zai je ya kashe. Sai ya je ya siya dabino ya kashe shi kenan. Duk wani abu da kake tunani na muzantawa, na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kake tunani kana ji daga wanda ba musulmi ba, wallahi musulmi suna yin sama da shi yau ɗin nan, suna yin sama da shi. Amma menene hanyar kuɓuta? Hanyar karatu. In ka yi karatu ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ma ku dinga zuga shi, ya ce ku daina zuga ni kamar yadda Nasara suka dinga zuga Isa ɗan Maryam, innama ana abd, ni ɗin nan fa bawa ne. Duk sanda kuma kuka tashi addressing ina, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Shi yasa sahabban manzo Allah ku ya Abdullah, ya Rasulullah. Waɗannan manya-manyan kalmomin nan kuna jin su, kun taɓa jin su daga bakin sahabbai irin su Umar, irin su Abubakar, irin su Usman? Kun taɓa jin su? To kuma duk wani abu da za mu koya na mu'amala na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka taɓa girmama shi sama da yanda Abubakar ya girmama shi ba. Ba za ka taɓa girmama manzon Allah sama da yanda Umar ya girmama manzon Allah ba. Ba za ka taɓa yi sama da yanda Usman ya girmama manzon Allah ba da sauran sahabbai. Ba ka taɓa girmama shi sama da haka ba. Amma waɗannan kalmomin, ya Muhammadu ka yi kaza kaza da ni, na muka samu waɗannan abubuwan. Mutum zai aikata abun da zai kai shi aikata shirka ma ba tare da ya ankara ba. Allah kare mu. Saboda haka wannan shine alhamdulillah, a daina zuga kowa sai wa? Sai Allah. Zuga na Allah ne shi kadai. Rabbil alamin. Kuma Allah nan shine ubangijin al'alami, na jam'i ne na al'alam. Al'alam kuma shine duk abin da ba Allah ba. Duk wani abu da ba Allah ba, al'alam. To Allah shi ya duk waɗannan abubuwan. Fatirus samawati wal ard, ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al'an'ami azwajan yazra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un. Allah shi ya ƙage halittan sammai, shi ya ƙage halittan ƙasai, shi ya sanya kuke ga kunan aure aure cikin mutane da dabbobi duka Allah ya sanya aure. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah yana multiplying ɗinku, yazra'ukum fihi, sai ya ce laysa kamithlihi, ba wani abu da ya kama da Allah. Kun san me ma'anan wannan?
Balle yayi irin abun da Allah zai iya yi. Akwai wata karin magana da Hausa suke cewa, ba ki da gashin wance, eh, kike so kuma ki kitsonta ko? Dangote ya yi refinery, za ka iya yi? Ba za ka iya yi ba. To Allah babu irin shi balle ya yi abin da yake yi. Shine ma'anar laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To amma fa kuma yana da sifofi, ba kamar yadda Jahmiya suke kore, Mu'attila suke kore ma Allah sifofi ba. Duk da babu irin shi, wa huwa as-sami', shi mai ji ne. Ya yake ji? Wannan ba ruwanka, ba ruwanka. Albasiru, Allah yana gani. Ya yake gani? Babu ruwanka. Wannan ita ce aqidatu salaf, ita ce aqidar da muke kai. Ba ruwanka ka ce, a to Allah ya ce babu wani abu da ya kama da shi, amma ga dan adam yana ji, kuma ka ce Allah yana ji. Ai shi Allah ne ya ce ma wa huwa sami'u. Ko kirkirar magana akai? Ba kirkirar magana akai ba. Rabbil alamin, duk wani abu da yake mawjud, samamme ko wanda ba Allah ba ko, to alam ne, Allah ne ya yi shi. Kuma in Allah ya ga dama zai tafiyar da komai, in ya sha yuzhibukum wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha. In Allah ya ga dama gaba ɗayan mu nan zai shafe mu, zai halaka mu, ya tafiyar da mu, kuma bai cutar da shi da wani abu ba. Wa yastakhlif min ba'dikum ma yasha, ya kawo wani abu bayan ku abin da ya ga dama, kama an sha'akum min zurriyyati qaumin akharin, kamar yadda ku ɗin nan kuma daga tsatson wasu ne ya ciro ku, kamar yadda ku ɗin nan daga tsatson wasu ya ciro ku ko? To in ya ga dama mu ma yau zai tafiyar da mu ya kawo wasu. Saboda haka mutum ya san wane ne Allah. Shi yasa za mu ga farkon abin da zai ce mana a nan wajen, awwalu ma yajibu 'ala al-mukallafi tashihu. In muka zo wajen za mu yi magana akan tauhidi insha Allah, za mu yi magana akan tauhidi. Amma yanzu ar-rabbu shine al-khaliqu, shine wanda ya halicce mu, shine malikin nasi ɗin nan, shine ilahin nas ɗin nan. Mun fahimta? Sai mala ya ce wassalatu wassalamu ko Allah ya addu'a, Allah ya aminci ala sayyidina Muhammad, ga shugabanmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, khatamin nabiyina, wanda shine na ƙarshen annabawa, babu wani annabi bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma shine fahimtar wannan makarantar. Annabi Isa ba zai dawo ba, saboda Allah yana gaya mana yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha. A ranar alkiyama Allah zai tattara dukkan manzanni sai ya tambaye su, da kuka kai saƙon me aka amsa muku? Ba ya gaya mana a cikin A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Su wa'anda aka aika musu manzanni za mu tambaye su, haka su ma manzannin za mu tambaye su. To Allah zai tara su a ranar kiyama, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum, da me aka karɓa muku? Qalu la ilma lana, saboda tashin hankali na wannan ranan sai Allah ba mu da ilimi, ba mu san me ya. Allahu akbar. Allah ka kare mu. La ilma lana, haka za su faɗa. To a wannan ranan ne Annabi Isa Allah zai tambaye shi, anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahain, kai ne kace da mutane su riƙe ka da kai da uwarka ilahaini, abubuwan bauta guda biyu, min dunillah, koma bayan Allah. Me Annabi Isa zai ce? Qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, bai kamace ni in faɗi abun da ban da gaskiya akai ko bai ba hakkina ne in faɗa ba. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, Allah in har ni na faɗa ai ka sani ai. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, ka san abun da yake raina, ni ko ban san abun da yake ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub ko.
Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan. Na kasance mai shaida a cikinsu. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka ɗauki raina, kunta antar raqiba alaihim, kai ka koma kana lura da duk abin da suke aikatawa, wa anta ala kulli shay'in shahid. Da Annabi Isa zai dawo, addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana zai zo yanda ya fara a bakon nan zai koma mai. Amma akwai coci ko babu? Akwai su. Da Annabi Isa zai dawo, zai ga ana bauta masa, zai tarar da wanda suke cewa da shi da Allah da uwarsa Trinity abubuwan bauta ne guda uku suka zama ɗaya, zai gani. To ya ranar kiyama zai ce, "Allah, ban san sun yi ba"? To wancan hadisin an ba ku san fassarar shi ba, ku je malam ya fassara shi. Tarihi ya nuna mana cewa wani ne zai zo ya yi aikin abin da Annabi Isa zai yi, kuma kowa ya fahimta. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwan. Duk sun fahimta, masu inkari duk sun fahimta. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatamin nabiyina, shine cikamakin annabawa na ƙarshen su. In mun zo sati mai zuwa za mu ɗora bayani akan nan insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabb. Amin shaykh.